Ramadan, wato karɓar da aka yi maka a garin 'yan dutse ya matuƙar ba wa mutane mamaki. Mutane ba su taɓa tsammanin za ka samu karɓuwa haka a garin abokin hamayyarka ba. Ikon Allah.
Wannan shi yake nuna cewa yanzu mutane sun canja. Nan gaba fa idan ba za ka yi abin kirki ba, babu wanda zai zaɓe ka.
Wannan gaskiya ne. Ai insha Allahu, in Allah ya yarda, babu wani mahaluki da ya isa ya hana ka zama ɗan majalisar Taura. Mu kuma dole ne mu miƙe ƙafa mu shane shane mu shagali.
Yayin zina wannan? Wallahi mota ta ce jeho shi.
Kuma ba ku same shi.
Wallahi.
Ya kuma haka? Wannan wutar sai Ramadan sai dai a nemi ɗan kwana-kwana mutu.
Kun san abin da ya faru? Bari in kira police. Hello? Assalamu alaikum, Sajan Sahabi. Wallahi accident muka samu ne. Eh. A kuna dan fitowa daga ringin. Eh, za ku gama a bakin titi, mutane su ma sun taru a gurin. Eh. To da Allah ana buƙatar ku a gurin ne da Allah. So sai kun zo. Yawa. Na kira su za su zo.
Ranka daɗe, Allah ya kiyaye gaba. Gaskiya kun auna arziki. Sannan na yaba da yadda ka tsaya a wurin har ƙarshe, wallahi ka nuna tausayi, na ji daɗi.
Dole in ji tausayi. A ce mata da miji za su ziyara ko suna dawowa gida su yi haɗari gaba ɗaya su ƙone, ɗansu ne kawai zai rayu, ɗan jinjiri irin wannan. Ka ji kukan da yaron nan fa yake yi, ba don wannan policeman ɗin ta ɗan taimaka ta rarrashe shi ba.
Wallahi komai ya ƙone a cikin motar nan. Samun asalin waɗannan mutane sai an bi ta gidajen rediyo.
Eh, ai ni na ganin zan ɗau nauyin ma duk wata cigiya da za a yi gidan rediyo.
Ka
Yanzu dai ya za a yi da shi jariri?
To yallaɓai, da ike yaro ne mai shan nono, ina ta tunanin yadda za mu yi da shi.
To ga wata shawara. Iyalina tana shayar da ɗa yanzu. Saboda haka ina ganin wannan ɗauke shi kai shi gida a haɗa shi da ɗana a ci gaba da shayar da su tare har zuwa lokacin da Allah zai sa a samu dangin iyayensa ko?
Kai yallaɓai, wallahi in kai haka ka taimaka sosai. Akan wannan sai Allah ya ƙara maka haske akan takararka. Wallahi.
Haka ne DPO. Ko ba haka ba ma? Ɗana kowa ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu bari in je gurin sayan karɓi ɗan.
To shikenan. Allah zai saka. Yawa. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Yawa sannu. Ina Majida take? Majida? Majida?
Me wannan kamar jariri?
Ba jariri ne ba kamar ba ne.
Jariri? Ai na ka samo jariri na waye?
To ni ba san iyayen shi ba. Amma dai tsinta shi ne da aka yi wata haɗarin mota. Shi ne sai muka ga wata mota ta yi haɗari kuma har tana ci da wuta. To, da na kira 'yan sanda aka yi iya bakin ƙoƙari a ga cewa ko za a ga wata shaida za ta nuna cewa ga iyayensa su waye ko kuma daga ina suke, sai aka kasa samu.
To shine muka yi da su, zan riƙe yaron a wurina har lokacin da su ci gaba da bincike su gano asalin yaron. In suka gano asalin yaron shikenan. Tunda kina shayarwa, kin ga sai ki haɗa da shi kenan da ɗan namu ko? Da kuma sai ki ci gaba da shayar da su. Ke ma kin ga kin samu lada, ko ba haka ba?
Ramadan, wai haka ka ɗauke ni ne?
Kamar ya?
Yanzu kai ka yarda har a cikin zuciyarka ba zan iya gane wannan ƙirƙirarren labari ba ne?
Ƙirƙirar labari? Me ke nufi da ƙirƙirar labari?
Kaga, ka fa gane abin da nake nufi sai daman tun can an riga an gaya maka kana neman matan banza a waje.
Inna lillahi.
Amma na gagarar tunkarar ka da magana saboda ba ni da hujjar da zan tabbatar a kanka. Saboda na san ko na maka magana ce min za ka yi ƙarya ake yi. Sai na ƙyale ka. In dai halinka ne Allah zai tona asirinka. Gashi yanzu Allah ya tona asirinka.
Ko? Wace irin mummunan magana kike faɗa haka? Yanzu da Allah baki ji kunya ba da kika furta wannan magana da kika furta?
Baka ji kunyan ɗauko yaron ka kawo min shi cikin gidana ba. Baka ji kunyan ɗaukan yaro ka saka shi a cikin maganan ba? Ta yaya ni zan ji kunyan gaya maka kai baka isa ka raina min hankali ba?
Me za ki gaya wannan magana? Me za ki jefa da zargin yi wa wata ciki a waje?
Zargi? Ai ba zargi ba ne tun daga ɗan a kafanka. Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kike wofantar da naka a waje. Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Abin takaici ne a ce haka kika ɗauke ni. Amma ina tabbatar miki da cewa zan gabatar miki da hujjoji har sai kin tabbatar da cewa wannan ɗan ba nawa ba ne.
Hujja, sai dai ka faɗa wata, amma ba ni ba. Gidanmu zan tafi. Wani irin abin Allah wade ne da maza da yawansu ba sa aikatawa. Duka wannan abin za ka iya shirya su da kanka.
To shikenan, na ji, zan iya shiryawa. Ki gaya min wacce hujja zan baki wadda kike ganin cewa ba shiryawa ne ba za ki tabbatar miki da cewa wannan magana gaskiya ne.
Sai dai idan za a je a yi test. Kuma shi ma ba asibitin da kake so ba, sai asibitin da na zaɓa.
Yanzu mai jira sai a gama asibiti da ni da ke mun je gwajin ɗa? Ai haka bai dace ba.
Dole ka faɗi haka. Tunda baka da gaskiya ba, kana ganin kamar asirinka zai tono.
Miji da kake alakanta wannan magana da abubuwan da mutane suke gaya miki. Kake hargagi akan wannan magana. Ni ba ɗan siyasa ne.
Ni za ka gaya wa kai ɗan siyasa ne? Ko ka manta mahaifina ne ya saka a siyasa? Ko ka manta shi ne gatanka a cikin siyasa? To wallahi ba zai yiwu ba. Don gudun kada siyasan ka ya lalace ya rufa maka asiri. Ba zai yiwu dinga tattala maka abin da kai baka tattala wa kanka ba.
To shikenan. Tunda hujja da kike so kenan. Ba damuwa, na yarda. Amma da Allah ina so ki shiru da wannan magana. Ki daina jifa na da wannan zargin, saboda idan wannan zargin ya faɗa hannun 'yan adawa na shiga uku.
Sai dai idan ba a samu ɗanka ba ne. Amma matuƙar aka samu ɗanka ne, ni da kaina zan dinga yaya da zancen.
Na amince, Allah ya kai mu gobe.
Kafin gobe, na san manakisan da zaka shirya, sai dai a tafi yanzu.
Wani asibitin ke so mu je?
Yawwa, a Ramadan, likita ya ce ka shiga, yana son ganin ka. To, wannan shine sakamakon gwajin da muka yi. Kuma abin da gwajin nan ya nuna shine wannan ɗanka ne.
Ɗana ne? Kai, likita, ban yarda ba wallahi, mai ji da akwai kuskure a wannan binciken.
A'a. To ai bincike ne kuma abin da ya nuna mana kenan.
Ha, ya ɗa zai zama nawa? Daga taimako?
Mace amana. Butulu, dama watan tona asirinka ne ya tsaya.
Abin naku rigima ne kenan.
A'a, me ya tsakanina da shi da zan yi rigima da shi? Babu wani abu da ya rage a tsakanina da shi. Kaga, ka turo min da takarda ta gida domin baka isa ka raina min hankali ba.
Wallahi wallahi akwai matsala. A wallahi ban da alaka da wannan yaron mai jidda, wallahi.
Dama na gaya maka, ka tanadi komai na ƙarya da za ka yi domin ka kare kanka daga abin da ka yi. Daman na sani idan aka baka result ɗin zaka ce binciken su akwai kuskure a ciki.
Mai jida, ki tsaya ki saurare ni.
Ya ishe ka, ka riƙe ɗan, ka zama uwarsa, ka zama ubansa.
Haba likita, sharrin da za ka yi min kenan?
Ana shara asibiti ne?
Mai jidda, dan Allah ki saurare ni. Wallahi ina da hujja da ta fita miki da cewa ɗan nan ba nawa ba ne.
Hujja? Kai kake buƙatar hujja. Ni na samu tawo hujja. Kaga malam, ka shafa min lafiya fa. Ka daina bibiya ta. Wallahi in baka ƙyale ni ba, in ban yi kururuwa na tara maka jama'a ba, kuma ka san abin da zan aikata.
Ki haƙuri mai jidda, ki haƙuri. Na gane abin da kake nufi. A taƙaice dai na lura biyan ka aka yi don kai mun haka.
Ko? Biya? Waye san ka zo guri na? Waye zai biya ni? Abin da na gani fa ni shi na faɗa kawai.
Shikenan, wallahi ba zan gani. Wallahi sai na ɗau mataki a kai. Za ka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ramadan, ni fa duk a cikin damuwa nake.
Saboda me?
Ina tsoron primary election ɗin nan. Na so a ci automatic ticket aka baka tunda baka san delegate ɗin nan ba.
Ina ruwana da delegate. Delegate ai Alhaji ne zai gama da su. Kuma akwai wasu delegate suka wuce su Alhaji?
Na sani Ramadan. Amma na samu labarin Mansur Na'ib yana can yana ta raba kuɗi. Kuma ka san delegate ɗin nan ba Allah ne a ransa ba, su da kuɗi ba.
Kaga, kuma dai me zai ba su, ni dai na san Alhaji zai gama da su. Allah zai dora maka shi.
Sai mai taimakon talakawa. Sai mai taimakon talakawa. Ƙarya ne, sai Ramadan. Sai mai taimakon talakawa. Ai, ƙarya ne, sai Ramadan. Sai mai taimakon talakawa, ƙarya ne. Sai Ramadan. Sai mai taimakon talakawa. Sai Ramadan. Sai mai taimakon talakawa, ƙarya ne.
Sai kai. Sai kai. Sai kai. Gagarba da kwallin tsohuwa. Sai kai. Sai kai. Sai kai. Sai kai. Sai kai. Gagarba da kwallin tsohuwa. Gagarba da kwallin tsohuwa. Sai kai. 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 Gagarba da kwallin tsohuwa. Sai kai. Sai kai. Gagarba da kwallin tsohuwa. Sai kai. Sai kai. Sai kai. Sai kai. Sai
Ka ji abin da nake gaya maka ko Ramadan?
Haba, wannan ai ba komai ba ne.
Ya saka ce ba komai ba ne? Mu je kaga ayyu Alhaji waya. Mu je mu samu ciyaman ayi wa tufkar hanci tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Wannan murya fa da kake ji muryar mutanen Umar Bala ne. Kuma kai ma ka san cewa Umar Bala ba wasu su jama'a ke da su da yawa ba.
Na sani, amma duk wanda ya ji wannan ya san Umar Bala yana da mutane da yawa.
Ramadan, dan Allah, ayo Alhaji waya mu samu ciyaman na fati, ayo tufkar hanci.
A honorable, kun iso ne?
Eh, mun iso. Ya fama kuma?
Babu wata matsala. Ai duk wanda Alhaji ya tsayar, wancan fama ta kare ai.
Haka ne. Dama yalla bai, gunka muka zo muke so mu gani.
Ok, to ya aka yi?
Yanzu mun shigo sai muka ji wasu suna ta ihu suna ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi. To shine hankalin mai tashi, shi ka ce to kar abin nan ya jawo mana matsala. Shi ce to bari mu zo mu same ka a kira Alhaji Aimar magana, in ma daga primary election ɗin nan za a yi, a daga shi dan kare ja mana matsala ko?
Matsala? Ai matsala ba ta tunkara inda muke in dai a siyasa ne. Ko ka taba ganin wanda Alhaji ya goya baya mu ma muka goya masa baya bai kai labari ba? Wai ma wayannan mutanen da kuka ga suna ta wani hayaniya, suna wani ba ma yi ba ma yi, kana zaton cewar su ne za su yi wannan primary election ne? Akwai abin da ba ku sani ba a siyasa. Dan haka kawai ina ganin ku bar gurin nan ku yi tafiyar ku kawai. Su gama wani dangwale dangwalen su kawai, mu kuma mu rubuta kawai abin da muka ga dama. Kenan kawai. Ina ganin kawai ba wata matsala. Yi tafiyar ku kawai. Shi ne kawai.
Alhamdulillah, mun gode, a tashi lafiya. Sai mu to abin ne da tashin hankali.
Ai kanta muna tafiya in ce to ai duk kai karu.
Ai wannan na guje miki tun farko, kika ƙwallafa ranki cewa sai shi. Saboda kin saka soyayya a cikin zuciyarki. Kina ganin kamar soyayya ita za ta kai ki ga jin daɗin zaman gidan miji. Ai wannan soyayya ita maza suke sa a rai, su ma abin da suke so, don sun san dole za ka haƙura. Yanzu ai ga irin ta nan.
To ai ya faru ya ƙare. Ba zan taɓa komawa gidansa ba, sai dai a aiko min da takarda ta gida. Wani zai zaunar a cikin gida. Ya fita ya je ya ma wata ciki a waje.
Ai a haka ma kin yi sa'a da bai je ya ɗebo wata cuta ya goga miki ba.
A ranka ya daɗe, Ramadan ne ya zo yana son ganin ka.
To shi kenan, sai na ji ka. Kai haƙuri ka. Yawwa. Alaikum salam. Ramadan, lafiya?
Ba lafiya ba gaskiya.
Eh?
Wannan yaron yana nema ya zama masifa a tare da ni. Daga kai shi gidana shikenan abu ya zama tashin hankali.
Ha, me ya faru?
To, iyali na ta ce san ba ta yadda ba. Wata ne ciki ta haifi ɗan nan na kawo mata gida.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Kuma mun je a yi gwaji saboda a tabbatar ɗana ne ko ba ɗana ba ne. Likitan Sawaba Hospital ya ce wai sam ɗana ne. Na rasa yadda aka yi canza zaɓin ya faɗa haka.
Ɗanka.
Ta yaya? Kai dai za ka yi mishi tunda ka san duk abin da ya faru.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ni kuma ban yarda ba. Ina ƙararsa sakamakon ƙazafi da ya min akan wannan. Assalamu alaikum Alhaji. Alhaji, ina gajiya. Ai, ina zuwa yanzu. Ina na ina police station zan zo. Mahaifin matata ne kira ni yanzu. Zan je in shi.
To.
Yanzu ba ni ban san yadda za a yi ba, ina zan aje mu.
Kar ka damu, ka je kafin ka dawo mun kawo likitan. Shi kuma ka ba woman police ta riƙe shi. Ka je ka dawo. Wannan ai iskanci ne. Ya mutane suke haka ne?
Haba Ramadan.
Kana
Ganin irin gwagwarmaya da aka sha. Sai da aka sha gwagwarmaya mai girman gaske tukunna dan a tsaye da kai dan takarar majalisar nan tamu. Amma ni na tashi na tsaya na bankara sai da aka tsaye da kai. Mutane da yawa sun fi ka cancanta. Amma na bankara saboda kasancewa ta sarkinka sai da aka tsaye da kai. Ya kuma ga ina tun karo mu a daidai wannan lokacin za ka zo mana da wannan al'amarin haka. Kai da gida ne gida ne.
Ranka daɗe. Wannan maganar binciken nan likitan nan akwai ƙazafi a ciki. Ina da tarin hujjoji da su tabbatar da cewa ina da gaskiya na ba ne a halin da ake ciki. Ko DPO ɗin samun fiki shaida na ne. Akwai shaida a gurinsa ya tabbatar da haka.
To ai binciken likita ba zai karya ba. Tunda likita ne riga ya binciken nan ya ce ɗanka ne, ya ɗanka ne. Ba wani magana wani shari'a ce.
A halin da ake ciki yanzu, shi kansa likitan na shigar da ƙararsa. Na shigar da ƙararsa saboda ɓacin suna, yana nema ya mun fancali ya ɓata min kariyarta.
Ramadan, a daidai wannan lokacin kuma cikin wani al'amarin binciken likita iya da ƙarfi. Tunda likita ce ɗanka ne, ɗanka ne.
Kallo ya koma sama.
Akan me zan ɓata masa takara? Ni da ba ɗan siyasa ba.
Sai kana ɗan siyasa sannan za ka yi mun haka? Ba za a iya biyan ka kai mun ba.
To waye gaya ma, waye san da ka zo asibiti na yin test ballantana ya biya ni? Kuma waye gaya maka cewa zan iya amsa kuɗi domin na ci mutuncin aikina? In faɗi yallaɓai, abin nan da na gani a cikin bincike na ya nuna wallahi wannan yaro ɗansa ne.
Ƙara faɗa yake fa.
Likita, wannan yaron fa hatsari iyayensa suka yi a mota, motar ta ƙone ƙurmus, yara na shaida ne sun je har wurin. Ta ya zai iya zama ɗansa?
Shi za ka yi wannan tambayar ba ni ba. A kudinta abin da na gani a bincike irin namu, abin da ya nuna min wallahi wannan yaro ɗansa ne. Amma duk mu bari maganar. Idan ba ku yadda da bincike na ba, dama ce a gare ku, ku je wani wajen ku bincika. Abin da na gani na tabbatar shi za a gaya muku.
Yanzu dai kana bani tabbacin cewa abin da ka faɗa haka yake, babu wani kuskure.
Zuwa wani gurin ku yi bincike yallaɓai shine zai tabbatar da abin nan da na gaya maka gaskiya ne.
To shikenan. Likita, za a je a ƙara binciken. Za a yi wani test ɗin a wani asibiti. Amma ka sani, idan binciken da za a je a ƙara yi ya nuna saɓanin yadda Ramadan zai nemi haƙƙinsa a wurinka ba tare da yi maka uzurin kuskure ba.
Na yadda. Na amince kada a bani kowanne irin uzuri. Na yadda, na amince.
Za ka iya tafiya.
Na gode.
Lallai Bahaushe ya kan magana mutum mugun ice ne. Daga taimako shi kenan kallo yanzu ya koma sama.
Kallo ya koma sama.
Kuma menene gaskiyar abin da na ji? Da gaske ne matarka ta tafi gidansu?
Umma, yanzu har labari ya isa gurinki?
Kana mamaki kenan. To batta ni mahaifiyarka inda baka tsammani ma wannan labarin ya ji. Sharrin siyasa kenan. Duk wani motsi naka na siyarwa ne.
Haka ne, ta tafi gida bisa zargi, zargin da ba ta da tabbas a kan shi. Kuma babu yadda ban yi da ita ba, ta tsaya in kawo mata hujjoji amma ta ƙi sauraro.
Kana nufin baka da alaka da ɗan da ka kawo?
Ba ni da alaƙa da shi Umma, ko kaɗan.
Kuma aka ce a asibitin ma da aka duba likita ya tabbatar da cewa ɗanka ne.
Yanzu haka likita ma na yi ƙararsa, don a halin da ake ciki an sake ɗaukan jini, an ɗauki jinin yaron. Za a je a yi gwaji. Idan sakamakon gwajin ya fito, to ina tabbatar miki da cewa zai fuskanci horo na ɓata min suna.
Haka ne, hakan yayi. To Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya ɗora ka akan duk wani mai sanya gabayanka.
Amin Umma.
Kai. Allah ya kare.
Wai yanzu ni ake zargi kuma da kisan iyayen yaron nan? Haba DPO. Ya za ku zarge ni da haka? Da farko likita ya ce wannan yaron ɗana ne. Ya hargitsa min gida. Ya watsa min al'amura. Yanzu kuma kai za ka zo ka zarge ni da kisan iyayen yaron nan? Wai me ke faruwa ne?
Kai za mu tambaya abin da ke faruwa. Domin jininka da aka ɗauka da na jaririn nan aka tafi domin sake bincike, binciken ya nuna ɗanka ne. Ta yaya bincike a asibitoci biyu daban-daban zai nuna ɗan naka ne in ba naka ba ne?
Yanzu wai kana nufin wannan binciken ya nuna ɗana wani?
Ka san ɗanka ne Ramadan, ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ka ba mu labarin abin da ya faru har ka aiwatar da abin da ka aiwatar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni ya za a yi in kashe mutane? Mutanen ma da ban san su ba, ba ni da wata alaka da su. Kuma ina yasa ana cikin mota ɗaya da shi, shi shaida ne.
Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole ko ta wuya ko ta daɗi.
Iyayen yaran nan da kake magana akai ban ma fa san kamannin su ba. Saboda lokacin da haɗarin nan ya faru muka zo kansu, wuta ta ƙone su ma gaba ɗaya, ba zan iya gane ma ga wani ko ga wani ba, ko wasu waye su. Idan ba gane haka ba, akwai mutane da suke aiki a gonakin da suke kusa da nan. Duk sun su ma shaida ne, saboda suna nan har komai ya ƙare.
Ka ga dakata. Ba ƙarshen abin da ya faru ba ne inda matsalar take, farkon ne. Ya aka yi accident ɗin ya faru su ba za su iya sani ba. Su dai sun ji ƙara garam sun juya sun ga mota ta faɗa rami kafin su zo ka cinna wuta.
To shikenan. Me riba ta idan har na kashe wa'annan mutanen?
Wannan a bayyane yake. Ka yi wa wata ciki ta yi barazanar za ta kawo ɗan ta ɗauki fansa ta hanyar yi maka baƙin fenti a idanun masu dangwala ƙuri'a. Ta ɗauko mota drop tun da motar da aka yi accident da ita ai kalar tasi ce, golf ce. Sai kuma ka biyo su a baya ka tura su a rami suka mutu. Hankalin ka ya kwanta saboda kai a zaton ka ka tsince ƙayar kan hanyar ka ta zuwa majalisa. Sai dai Allah da ya tona maka asiri yaron da ake rikici a kansa ya tsira bai mutu ba. Kai kuma da yake kafi kowa sanin ɗanka ne sai ka ga ya fi kyau ka bi hanyar 'yan dabaru ka karɓa abinka. Wannan dalilin shi yasa ka nemi mu baka ɗanka tafi da shi. Matarka kafin ku yi aure ta nuna maka soyayya wanda wannan ne baka confidence cewa za ka iya kai ɗan ta karɓa ta kuma yadda da duk ƙaryar da za ka shirya, musamman da yake ka tanadi masu maka shaida. Abin takaici a ciki har da ni. It's unfortunate.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu abin da ka zauna ka saƙa kenan a kaina. Wai me ne maka? Me yasa kake so ka rusa ni?
Kai kake nema ka durƙusar da kanka da kanka da kake tunanin za ka yi duk wannan aika-aikar ka ci bulus.
To ina tabbatar maka da cewa wannan zargin da kake babu gaskiya a cikinta. Ban san komai game da kisan iyayen yaran nan ba, ɗan nan kuma ba nawa ba ne. Ina tabbatar maka da cewa ni ɗin da kake gani ina da shaida. Kuma
Alaikum salam.
Ba dai har kun fara tattaunawa batun kan ciwo.
Shi ya fara magana da raɗin kansa.
Barista, kar ka damu. Ni dai na san ban kashe kowa ba, sannan kuma ɗa ba nawa ba ne. Ina tabbatar maka da cewa ina da gaskiya. Kuma daga baya za a gane komai.
Insha Allah. Amma to yalla bai a kawo yanzu wani shaidu kuka samu na kan cewa wannan bawan Allah shi ya aikata wannan laifin?
To har yanzu dai zarginsa muke yi. Ba mu tabbatar ba. Amma yanzu za mu je inda accident ɗin ya faru, za mu samu mutanen da suka ga faruwar accident ɗin, za mu yi musu tambayoyi.
Hakan ya yi kyau.
A gaskiya ba za mu ci zaɓen majalisar nan ba. Masu na'ibi zai wuce a bagas. Saboda ko ina ka zaga zancen abin da yaron nan ya yi aiki.
Na sani. Na sani. Amma gaskiya yaron nan ya ci mana mutunci.
Alhaji, a tsaya a yi maganar gaskiya. Ni da kai ne a wajen nan. Ɗan takarar namu na farko yana iyaka bakin ƙoƙarinsa, amma saboda wani ɗan saɓani da aka samu ka cire shi ka sa sarkinka. Kuma wannan saɓani ma fa shine fa mai gaskiya.
Wato ina jin wannan wata ishara ce Allah ya nuna mu.
To ka ɗauki abin a haka a matsayin ishara, sai ka saka cancanta a yayin tsaye da ɗan takara nan gaba. Allah ya samu dace.
Amin. Amin.
Idan ba ka so ka zama abokin mai kisan kai, faɗa mana gaskiya.
Ni fa gaskiya nake gaya muku. Ramadan ba shi ya kashe su ba. Hatsari ne kawai Allah ya kawo.
Idan da wani abu a ɓoye, za mu binciko shi ta kowace irin hanya. Babu wani laifi da zai ɓuya a inda muke neman sa ko ya silale ta tsakanin yatsunmu a inda muke lalibansa. Don haka ka sani, idan muka binciko gaskiyar da kanmu, to za ka yi mafi girman nadama ta rayuwarka.
Ba zan yi nadama ba ranka ya daɗe. Saboda gaskiya na faɗa ranka ya daɗe. Kuma alhamdulillah ni haka nake, in dai zan faɗi magana ina bakin ƙoƙarin ganin na faɗi gaskiya.
To shikenan, gaya mana yadda aka yi yaron da ya kuɓuta daga cikin motar ya zama ɗan Ramadan.
Ni fa har yanzu ban yadda ɗansa ba ne. Yaron nan daga cikin mota ya fito fa. Kuma alama ya nuna cewa mutanen nan da suke cikin motar nan mata da miji ne. To ya za a ɗansu ya zama ɗan Ramadan?
Mai yiwuwa akwai wani sirri da Allah yake nufin bayyana.
Ko kuma wani munafunci da kutun gwiwa wasu mutanen suke son su shirya domin ganin sun kawar da shi ba.
Haka ne? Za mu gani.
Insha Allah za mu ga alheri.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni hawa na shiga uku.
Umma, ki daina kuka, ki daina kuka. Ki sani ɗanmu fa ɗan siyasa ne, dole yana tattare da tarin ƙalubale a kansa.
Haba malam, maganar kisa fa ake, idan suka kashe shi fa?
Ba za su kashe shi ba, ba wanda zai kashe shi, don na tabbatar Ramadan bai aikata kisa ba.
Ni na tabbata sharri suke masa. Malam, sun sako shi a gidan gaba saboda suna ganin kamar zai ci zaɓen nan.
To, yanzu abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki tashi mu je mu duba shi.
To wai Ramadan, me yake faruwa ne?
Wallahi Alhaji, kawai daga na ga an yi haɗari na kira 'yan sanda.
Wannan bayanin na riga na san da shi, ba shi nake na san wannan. Amma abin da nake magana, shi ya aka yi wannan ɗan ya zama naka, ɗan da ake ya zama naka, ya aka yi haka?
Ni dai wallahi ban da alaƙa da yaron. Ban kuma san iyayensa ba, ban ma taɓa ganin kamanninsa.
Idan ka ce haka, kana zargin har mu ma hukumar 'yan sanda an haɗa baki da mu wajen kau da kai.